Babu shar tashar da ke tsaye gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Litinin 12 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 3 ga watan Nuwamba shekarar 2025 miladiya. Hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa a Najeriya NRC ta sanar da dakatar da ayyukan ta titin Warri zuwa Itakpe. Wannan na zuwa ne kwana 4 da jirgin ƙasan ya koma aiki bayan ɗaukar lokaci da dakatarwa. A cewar sanarwar da shugaban hukumar ya fitar, hakan ya faru ne bisa lalata titin da wasu ɓata gari suka yi, amma tuni suka duƙufa domin ganin sun gyara. Fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Ahmad Mahmud Gumi, ya buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauki matakin yanke hulɗa da ƙasar Amurka matuƙar shugaban ƙasar Donald Trump bai janye kalamansa na amfani da soji a ƙasar ba. Gumi ya buƙaci gwamnatin Najeriya da ta yi sammacin jakadan Amurka a Najeriya domin ganin an gargaɗe su tare da yin alawadai da kalaman. Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya ce kamata ya yi Amurka ta taimaka wa Najeriya wajen magance matsalar tsaro maimakon kalamai da za su iya kawo rarrabuwar kai ga 'yan ƙasar. Kwankwaso ya bayyana haka ne a jiya Lahadi bayan kalaman shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na zargin yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya. Rundunar 'yan sanda a Najeriya ta musanta zargin babban sufetin 'yan sanda na ƙasa na tilastawa jami'an biyan ₦2,000 domin mallakar wani littafi. Marubucin littafin Dr. Joseph Dalle shi ne musanta batun. A cewar babban sufetin 'yan sanda na ƙasa bai tilastawa jami'an siyan littafin ba, illa ba da shawara ga waɗanda suke ra'ayi domin su siya bisa raɗin kansu. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Anambra, Ikioke Orutugu, ya ce za su yi amfani da jirage masu saukar ungulu domin tabbatar da tsaro yayin zaɓen gwamna a jihar Anambra. Ya bayyana haka ne yayin ganawa da manema labarai a Awka, babban birnin jihar, wanda ya ce sun samu goyon bayan hakan ne daga babban sufetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun. Baki ɗaya daga tattun labaran kina madin kwa da kwa suna Bakar Murtala Ibrahim nake cewa muni lafiya.